Ma'anar wannan hadisi a taƙaice, babban sahabi mai girma Abu Huraira, Allah shi ƙara yarda gare shi, yana cewa manzon Allah mai kira da amincin Allah yana cewa, Allah maɗauki sarki yana cewa, na yi tanadi li ibadi, ga bayuna, a salihina, masu aiki nagari, akwai ikhlasi, akwai kuma bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma la ainun ra'at, abinda idanu bai taɓa gani ba, wala uzunin sami'at, kuma kunnuwa ba su taɓa jin wannan alkhairi da ke ciki ba na jin daɗi, wala khatara ala qalbi bashar, sannan kuma zuciyar mutum ba ta iya kwatanta abin da ke jin daɗi. To sai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iqra'u in shi'tum, sai mutum ya karanta in yana so. Fala ta'lamu nafsun, rai ba ta sani ba, ma ukhfiyat lahum, abin da aka yi musu tanadi, min qurrati ayunin, abin da ke sanya idanu yayi sanyi, alkhairi, alkhuri'ain da sauransu, da ni'imomi har abada. Jaza'an, Allah ce sakamako, bima kanu ya'malun, saboda abin da suka aikata a wannan duniya. Allah ka sanya mu cikin masu kyakkyawan sakamako ranar kiyama.